Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mijin maƙociyata kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ai bata susuce ba sai da ta ga mai gidan wata ran da ta shigo yana waya a harabar gidan. Ita kanta bata san kallon shi take yi ba sai da ta ga sun haɗa ido, sannan ta yi saurin sunkuyar da kanta ta shige ciki. Sosai fa ya tafi da ita. Ita kaɗai ta dinga zancen zuci, san bata zaci haka za ta gan shi ba. Da in ta duk zatanta mai gidan babban mutum ne irin masu jikin nan. Sai dai ganin shi a yau ɗin ya yi mata bazata sosai. Tana cikin gidan ya shigo. Gabanta ne ya faɗi jin sallamar shi. Kanta ƙasa ta gaida shi don ƙirjinta buga yake ta faman yi. Cikin sakin fuska ya amsa mata. Gani ya zauna a falon yasa ta tashi ta yi mata sallama ta tafi. Jin zuciyarta ta ki tsayawa guri ɗaya. Kwai ta koma gidan nata ma shi kawai take hangowa cikin idanuwanta. Sam ta kasa kawar da tunanin da ya soma addabarta a ranar a ranta. Wasu wasa fa tunanin shi ya soma hana ta sakat har sai da ta shiga gidan ta gan shi. Sannan hankalinta ya kwanta. Hakan ce fa ta kasance. Ko da yaushe ba ta samun nutsuwa har sai ta gan shi tukunna. Abin da ya kuma rura abin a ranta shine duk sanda suka haɗu da Zainab ɗin ba ta da wata magana sai yaban mijin nata a gabanta. Dad ɗin Suhail ya min kaza, ai abu kaza ne da shi, ya bani kaza, ya iya soyayya, ya iya tarairayar mace, yana bani kulawa, ko me nake so shi yake yi min. Duk wata yana sa min kaza a account ɗina. Mota ta ma sanda za mu dawo unguwar nan ya canza min ita. Yana, yana, yana. Abubuwa da yawa dai kullum suka haɗu ba ta da wata magana sai yaban mijin nata. Ko so ɗaya ba ta taɓa kawo mata wani aibin shi ba. Sosai fa ya soma burge Zara. Tuni Zara ta soma jin dama ita ce matsayin Zainab ɗin. Dan ganinta ta fi Zainab ɗin kyau nesa ba kusa ba. Amma gashi ita ta samu irin mijin da ita jima tana burin samu ɗin. A lokacin fa Zara ta soma canza mijin nata. Dan ko me yayi baya burge ta, kuma ko me zai yi mata na kyautatawa ba ta gani. Gaba ɗaya hankalinta ya bar kanshi ya koma wani wajen daban. A hankali ta fuskanci lokacin fitar shi da dawowar shi. Hakan yasa take zuwa jikin ƙofar gidan ta jira fitowar shi ko shigar shi. Kawai ta ga wace irin shiga yayi. Wani lokacin ma ba ta ganin fuskar shi, amma in dai shi ɗin ta gani sai ta ji daɗi. Ba ta yi aune ba ta tsinci kanta cikin wani mugun hali. Ba ta farga da halin da zuciyarta ke ciki ba sai da aka wayi gari ta daina ganin shi ko jin shi har kwana biyu. Sosai fa hankalinta ya ɗugunzuma don ko abinci kasa ci ta yi balle isasshen bacci. Cikin hikima ta tambayi Zainab ɗin, a nan ta sanar mata ya yi tafiya ne. Daddin ƙarshen wata yana yin tafiya kuma kwana 3 yake yi. San bata ji daɗin hakan ba, gaba ɗaya ta damu don ko Zainab ɗin bata damu ba tunda ita har ta saba ma. Ba ita samu nutsuwa ba sai da ta ji dawowar shi. A ranar kam sai da ta yi kuka na halin da zuciyarta ta jefa ta. Gaba ɗaya yanzu mijinta ya fice a ranta. Mijin maƙociyarta ne kawai a ranta. Hakan ya sa kullum cikin kushe shi take yi gurin Zainab ɗin. Sai da ita ba ta wani ganin aibin shi sam. Haka abin ya ci gaba da kasancewa har zuwa yanzu ba abin da ya sauya. Nan nauyar ajiyar zuciya Ahmad ɗin ya sauke bayan ya gama tuno wasu abubuwa da suka faru a baya. Jin an soma kiran sallah asubahi ya sanya shi fita ya ɗau buta ya ɗaura alwala don tafiya masallaci. A masallaci suka haɗu da abban nashi, sosai yi mamakin ganin shi don bai san a gidan ya kwana ba. Ko da suka fito a masallaci ma ya tambaye shi, shi ma inda ya ce wa ammin nasu ya faɗa masa. Kai ya gyaɗa alamar gamsuwa. Tare suka shiga cikin gidan inda bayan ya gaisa da Amin ya ce shi zai wuce gida. Ta so ya tsaya gari ya gama wayewa har ya karya ma, amma ya ce akwai aikin da yake son ƙarasawa ne na jiya. Da ya suma bai kammala ba. Nan ya yi musu sallama ya tafi. Yana fita titi ya samu keke napep ya hau. A bakin layin aka sauke shi ya biya shi ya sauka. Gaisawa suka yi da mai shayin jiya don har ya fito. Hura wuta ma yake yi, sannan ya shiga cikin layin. Har yanzu ƙofa a rufe take. Danna zuciyar shi yayi ya hau bubbuga gidan. Can cikin bacci ta ji bugun. Tasowa ta yi ta fito, san bata yi zaton gari ya waye ba sai da ta ga haske. Sauran ta nufa ta buɗe ƙofar sannan ta juya ciki abinta. Tana shiga ta ɗau buta ta nufi banɗaki. Jin an buɗe ya turo ya shigo. Bai bi ta kanta ba shi ma ya shige ɗakin nasu. Har ta gama abin da za ta yi ba ta yi masa magana ba. Sosai hakan ya kuma kular da shi. Ƙwalla mata kira yayi a kausashe. Bata amsa ba ta taso ta shiga ɗakin tana ci gaba da ɓata rai. Cikin faɗa ya soma faɗin. Ashe baki da kirki Zara? Yaushe kika kuma mara tausayi? A ce ki rufe mijinki ƙofa ya zo ya ta buga ki buɗewa, hakan kin yi wa kanki adalci? Babu ruwanki da inda zan kwanta, yanzu ma na dawo kin min banza? Anya wannan rayuwar da kika ɗauka za ta ɓulle da ke kuwa?
Kawai ki fito ki faɗa min abin da ke ranki, na fara gajiya da wannan abubuwan da ke ta kuma tsoro min da su. Kai ma ka gaji kenan, to kawai ka ɗauko wani mataki mana, ai ni ma gajiyar na yi. Kawai ka fita yawon ka, ka ji ka yi zaman ka kuma shine zaka zo ka ishe ni da bugu, waye san inda ka je? Wallahi ko yau ka kuma tafiya yawon dare sai na rufe ƙofar in ga abin da zaka yi. Ran shi in yayi dubu ya ɓaci, da sauri ya ɗaga hannu da niyyar ɗauke ta da mari. Sai dai ko me ya tuna kuma sai ya sauke hannun nashi. Juyawa ya fice a ɗakin. Gidan ma ya bar mata gaba ɗaya. Yau ma gurin mai shayin jiya ya je ya sa aka haɗa masa ya sha. Biyan shi ya sannan ya koma gidan. Tarar da ita yayi tana rizga kuka kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa. Bai tanka mata ba, ya ɗauko 500 ya ajiye mata kusa da ita da faɗin, gashi nan ki siyo abin da zaki karya sai ki yi cefane da sauran, ni na tafi sai na dawo. Bata ko kalli kuɗin ba, balle ya sa ran za ta yi masa magana. Juyawa ya fice ya tafi gun aikin shi. Yana fita ta ɗau waya ta kira Zubi kan duk abin da take yi ta bar shi ta zo yanzu. Dan ta ce mata ba ta gida, ta je unguwa a can ta kwana, amma in ta dawo za ta biyo gidan nata. Fitowa yayi cikin shirin fita da alama balaguro zai yi, don har da jaka a hannun shi. Cike da mamaki Zainab da ta fito a ɗaki take kallon shi sannan ta ce, a'a, dad ɗin Sale ina kuma za ka da sassafen nan? Tafiya ce ta kama ni. Ya ce a taƙaice, zuwa ina? Ta kuma tambaya. Sai kin ji? Na ce miki tafiya zan yi kuma dole sai kin tsiye na faɗa miki inda zan je. Amma ai da tun jiya da dare ka sanar da ni za ka yi tafiya, ai haƙƙina ne in sani. Amma kawai sai dai in ganka da jaka, yanzu hakan adalci ne? Na san kana yin tafiya duk ƙarshen wata, amma yau fa 25 ga wata. Eh, wannan karan ba ƙarshen wata zan tafi ba, yau zan tafi. Kuma in ban faɗa miki tun jiya ba sai me? Yanzu ba gashi na faɗa miki ba? Kin gani kar ki ɓata min lokaci a banza, sauri nake yi. Akwai komai a gidan, in kina buƙatar wani abu akwai kuɗi a darowata, ki ɗauka ki abin da zaki ba sai kin kira ni ba. Kar ki sake ki kira ni sai in ni ne na kira ki. Yana gama faɗa ya sa kai ya fice a falon. Bin bayan shi ta yi da kallo har ya fice, tana jin hawaye na ciko mata idonta. Tana jin tashin motar shi da fitar shi. Zama ta yi kan kujera ta zuba tagumi tana ayyana ita dai haka za ta ƙara rayuwarta cikin ƙunci. Gashi dai babu abin da ta nema ta rasa a gidan nata, komai akwai shi. Sai da kwanciyar hankali da ta rasa gaba ɗaya. Tana jin ina ma bai mallaki komai ba ya kasance na bata kulawa da sai hankalinta ya fi kwanciya. Ita yanzu babban abin da ya tsaye mata a rai shine tafiyar da yake yi duk ƙarshen wata. Ta rasa ina yake zuwa, kuma ya ƙi sanar mata ko barin ta sani. Ga kuma hana ta kiran shi a waya da yake duk sanda zai yi tafiya. Sama hankalinta bai kwanta da tafiyar da yake yi ba, kuma ƙa'ida sai yayi kwana 3 yake dawowa. Gaba ɗaya tunaninta na bata akwai gurin wacce yake zuwa, shi yasa yake mata kashedin kar ta kira shi. Ita dai za ta ci gaba da addu'a Ubangiji ya bayyana gaskiya. Tashi ta yi ta shiga kicin ɗin ta ci gaba da abin da take yi. Sai dai jikinta san babu kuzari. Sai da ta kammala ta shirya Sale shirin makaranta sannan ta haɗa masa kayan break ɗin shi. Ta kamo hannun shi suka fito. Daman tuni ta gyara ko ina na gidan sai ƙamshi yake zubawa. Sai da ta kulle ko ina sannan ta fito harabar gidan. Fito da motar ta ta yi sannan ta sa ya shiga ta tada motar suka fice a gidan. Bayan ta ce wa mai gadi ya kula da gidan za ta kai shi makaranta ne ta dawo. Bayan ta kai shi ta dawo har za ta wuce sai kuma ta tsaya a ƙofar gidan Zara. Ta kashe motar ta ta fito ta shiga gidan. Zara na zaune har yanzu a ɗaki ta ji sallamar Zainab ɗin. Daga ɗakin ta amsa mata sannan ta ce ta shigo. Ke kaɗai? Zainab ɗin ta ce, eh ni kaɗai ce. Ta ce a taƙaice. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga ɗakin. Ganin Zara a kwance sa ta faɗin, ya dai baki da lafiya ne? Kai ta girgiza alamar a'a. To ai na ganki a kwance ne kamar mara lafiya, ko dai mun samu ƙaruwa ne ba ni da labari. Ta ce cikin zolaya. Ɗan yaƙe ta tana miƙewa zaune ta ce, haba dai ƙaruwan me kuma? Kawai raina ne a ɓaci yau ɗin baki gama har da kuka na yi ba? Kuka? Ta ce cikin mamaki, eh mana, to me faru kike kukan? Kewa kika san zai sa ni kuka in ba shi ba? Duk abin da mutumin nan ke yi min ina shinyewa shine yau har mari na yayi? Mari? Me kika yi masa to? Babu abin da na yi masa, kawai tsabar ya gaji da zama da ni ne shine har zai fara saka hannun shi a kaina. Wallahi to ba zan zauna ya dinga jibgata kamar wata baiwa ba. Shiru Zainab ta yi tana jinjina al'amarin. A fili kuwa cewa ta yi, gaskiya bai kyauta ba, kuma na yi mamaki da har ya iya marinki. Sai dai ina ji a jikina ba haka kawai zai mare ki ba, sai dai akwai dalili. Dan mijinki bai kama da irin waɗannan maza masu zaluntar mace ba. Amma dai kowa menene ki yi haƙuri, shi zaman aure dama ɗan haƙuri ne. Ki ci gaba da haƙuri, ladanki na gurin Allah. Rayuwar ma gaba ɗaya nawa take. Ke dai ki ci gaba da yi masa biyayya da sannu za ki ga amfanin hakan a gaba. Ke da ma haka za ki ce tunda tsakaninki da mijinki baki da wata matsala. Amma ni ai ni kaɗai na san haƙurin da nake yi a zaman gidan nan. Ni wallahi na so ma gajiya, koyaushe zan iya tafiya gidanmu. Mai ɗaki shi yasa inda yake yi masa zuba. Zainab ɗin ta raya a ranta. A fili kuwa murmushi ta ɗanyi gami da dafa kafaɗar Zaran ta ce, Kar ki yi hakan ƙawata, haƙurin da shi zaki ci gaba da yi. Ita rayuwar ƴa mace gajera ce, kuma jin daɗin duniya na ɗan lokaci ne, na aljanna shine dawwamamme. Don haka ki daure ki ƙara haƙuri, ki yi masa biyayya, don aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Ki jajirce ki samu wannan aljannar ta silar shi, kar ki bari ya take miki ita. Shiru ta yi tana jin nasiha da Zainab ɗin ke zubo mata. Ita kuwa jin ta kawai take yi don ta ƙudiri ba za ta zo a wahala ta koma a wahala ba. Dole sai ta ɗanɗani jin daɗin nan ita ma. Tana shirin magana ta ji sallama. Ta gane mai murya, don haka ta taso ta fito da sauri tana amsawa. Cikin mamaki Zubi ta ce, "Ƙawata, ya na ga idonki kamar kin yi kuka?" Hmm. Kawai ta ce tana juyawa ta koma ɗakin riƙe da hannun Zubi. Tashi Zainab ta yi ta fito a ɗakin. Gaisawa suka yi da Zubi ɗin, sannan ta juya ta fice don ta ba su guri. Juya da kallon ta kan Zahra ta yi da faɗin, "Wannan fa wace, ko dangin mijinki ce?" Ta girgiza kai, "Maƙociya ta ce, ita ce mai wannan farin gidan da ke kallon nan." "Ok, wai ne kike ta kira na in zo duk kin ɗagan hankali?" Wani hawayen ta matso sannan ta ce, "Kiran ki ne kan ki zo ki bani shawara abin da ya kamata in yi. Wai yau yayi Ahmad ni ya mara?" Ban gane mari ba, me kika yi masa? Ta ce tana gyara zama. Wai kawai dan na rufe gida jiya? Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar mata. Tab ɗijan, ai wallahi ba zai yiwu ba. Me yake tsinana miki a gidan da har zai nuna wani miki wani iko? Ai duk laifin ki ne ke ma, an ce ki yi masa abin da dole zai sa ku rabu amma kin kasa. Shikenan ki yi ta zama, in wancan din ya ƙara miki nisa ai shikenan. To ni ya zan yi Zubi, na yi duk abin da zan yi amma a banza, shi yasa na ce ki zo don mu san abin yi. Abin yi kawai mu koma gurin malamin nan, shi zai san abin da za a yi. Daman ni ma ina son zuwa game da mijin da ya ce min zai zo, har yanzu na ji shiru. To ina son zuwa na ji ya ake ciki, don haka in kin shirya sai ki je can ɗin mu je. Wani shiri zan yi? Ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, kawai mu je yanzu zai fi. Shikenan in kin shirya mu je ɗin, ta ce tana miƙewa tsaye. Ita ma tashi ta yi ta shiga ɗaki ta shirya ta fito. Kulle gidan ta yi suka ɗau hanya, a daidaita suka hau suka bar unguwar. Zaune suke gaban malamin suna jiran jin ta bakin shi bayan sun gama kora masa jawabi. Shi kuwa ya duƙufa sai duba yake yi musu kan ƙasar da ke gaban shi. Sai can tukunna ya ɗago idanuwan shi kan Zara ya ce, "Yarinya, na duba al'amarinki, magana ta gaske mijinki na da ɗan banzan taurin kai. Zai yi wuya duk abin da zaki yi masa ya iya sakinki." Na shiga uku. To yanzu mene abin yi malam? Ta ce tana ɗora hannu aka kamar wacce ta ji wani mugun labari. Abin yi shine a yi abin da dole shi ya rabu da ke, ko yana so ko baya so. Dan na ga in ba mun sa hannu ba abin da muke so ba zai yiwu ba. Dole mu tilasta shi ya yi ko yana so ko baya so. Kai suka shiga girgiza a alamar sun gamsu da bayanin nashi. Zama Zara ta gyara da faɗin, "To malam, yanzu mene abin yi?" Abin yi yanzu akwai magungunan da zan baki wanda zaki ke sa masa abinci, da kuma wata laya da zan baki saka ta a bakinki in zaki yi masa maganar sakin. Shi wancan magungunan in har ya ci, to shi ma zai ji gaba ɗaya kin fice a ran shi, baya ƙaunar ci gaba da zama da ke. Ita kuma wannan layar in kika saka ta a bakin kika ce ke kin gaji da zama da shi, kawai ya baki takardar ki. To take zai baki saki, dan dama shi ma a dole yake zaunan da ke. Ya ce yana tashi ya ɗauko duk abin da ya lissafa ɗin ya dawo ya zauna. Ita kuwa gaba ɗaya jikinta ne ya mutu jin maganar tashi. Ita dai ba za ta ce ba ta son mijin nata a ranta ba. Har yanzu akwai sauran son shi a ranta. Sai dai wancan son ne don ne nashi. Gashi ya ce wai zai ji ya tsane ta. Ita kuma ba hakan take so ba, so take har su rabu yana son ta. Kuma wai ita ce za ta ce ya sake ta da kanta. Anya za ta iya? Maganar Zubi da ke miƙa mata magungunan ya maido da ita tunaninta. Amsa ta yi tana ƙara duba magungunan da aka bata ɗin. Can ta daure ta ce, "Nawa ne kuɗin maganin?" A'a, wannan kyauta na baki, sai na gaba da za a yi sannan zaki biya saboda shi ne mai wahala. Kai suka shiga kaɗawa kamar ƙadangaru. Ita ma Zubi batun na ta yi masa don ta shiru har yanzu. Ne ya kuma cewa ta dai ci gaba da jira yana nan zuwa. Sallama suka yi masa suka taho. A hanya Zubi ta kalle ta ce, "To ki yanzu in ya sake ki aka miki aikin da zaki auri wancan, kina ganin baki da matsala da matar shi? Kin san ni ma fa wancan auren na mai mata na aura ita saka ya sake ni." Dan murmushi Zara ta yi ta ce, "Ai ni babbar matsala ta yanzu shine rabuwar mu da kuma auren. In har suka tabbata to an yi mai wuyar. Dan ina tabbatar miki Zainab ba ta da wata matsala, lafiya ƙalau za mu zauna. Ke baki ga yadda take matuƙar sona ba, ni da ƴan uwana? Na tabbata aure na ya mutu ba za ta ji daɗi ba. Na san da kanta ma za ta yi min tayin in auri mijinta. Ita ce fa wacce ta shigo ɗazu sanda kika shigo." Au, wai ita ce daman? Ta wannan kika shigo gidan sai kin ƙwace mata mijin dan kin fi da nesa ba kusa ba. Wannan aba kamar a kife da ƙwarya. Dariya suka tuntsire da ita suna tafawa. Can Zubi ta ce, "Amma fa kin yi wa abun kallon baibai. Kin san irin wannan auren ya fi wa mata ciwo. Kin san mace ta tsana auro mata ƙawarta ko kuma wacce ta sani, cewa suke wai auren cin amana ne.
Ke duk zance ne, ina tabbatar miki a mutunci irin na Zainab da kanta za ta ce ya je ya nemi aure na. Na san da gudu zai je shi ma tunda yana so. Wayyo daɗi, har na matsi na gani na shiga cikin daular nan nima. Ta ce cike da ɗoki. Allah ya kai mu lokacin dai, cewar Zubi. Haka suka ci gaba da tattauna magana har suka rabu. Inda ita Zubi ta sauka a unguwarsu, ita kuma aka wuce da ita. A bakin layin nasu aka sauke ta ita ma. Har za ta yi gidanta sai kuma ta yi kwana ta shige gidan Zainab ɗin. Tana zaune a falo ta ji sallamar Zara. Ɗagowa ta tana amsawa, fara'a ta saki da faɗin, barka da shigowa ƙawata. Ɗan yaƙe ta yi tana bin da kakkiyar les ɗin jikin Zainab ɗin da kallo. Sai kuma ta kalli atamfar jikinta da har ta fara koɗewa. Baki ta taɓe tana jin ƙyashin haka a ranta. A fili kuwa faɗaɗa fara'a ta yi tana faɗin, wallahi kam zaman gidan ne ya ishe ni shine na fito. Au ta tafi ashe baƙuwar taki. Ai na ɗauka tana nan har yanzu. A'a ta jima da tafiya, ta ce a taƙaice. Da ita ba wannan magana take son ji ba. Shiru ta yi tana tunanin ta inda za ta fara. Can dabara ta faɗo mata cewa ta yi. Ni kam ina ɗan nawa ban ji ɗuriyar shi ba yau. Murmushi ta yi da faɗin, ai Salatin da aka ɗauko shi makaranta baya jin daɗi. Dama yana mura kuma yau ma ta sa masa zazzaɓi. Yanzu haka ma bacci yake yi a ɗaki. Ayya Allah sarki yaro na ashe baya jin daɗi amma ya asibiti ya dace ki kai shi. Allah sarki Zara kina son su halfa. Ni ma na so kai shi to daɗin shi yayi tafiya ne. Gashi na yi shi kira wayan shi ba ta shiga kuma ban ce masa zan fita yau ba. Shi yasa kuma ai jikin nashi ma da sauƙi sosai, zazzaɓin nashi ya sauka har ya samu bacci ma. Wani busasshen yawu Zara ta haɗiye tana jin ba daɗi a ranta. Sosai ta jinjina maganar Zainab na wai bata tambaya ba shi yasa bata fita ba. Cap jam. Can dai ta nisa ta ce ashe baya nan, ina ya je kuma kwana nawa zai yi? Ba tare da Zainab ɗin ta kawo komai a ranta ba ta ce tafiyar ce shi ma ta kama shi bai yi zato ba jiya da dare tafiyar ta kashi. Amma ba jimawa zai yi ba, kwana 3 kawai zai yi ya dawo. Lallai ki ce za ki yi kewa. Kwana 3 ai yayi yawa, in ni ce ji zan yi kamar wata 3 wallahi. Murmushin da ya fi kuka ciwo Zainab ta yi ta ce ai shi sa kika gani zaune a falon nan na yi jigum. Gaba ɗaya kewa ce ta ishe ni, sam jikina ba ƙarfi. Kin gani ko girki ban yi ba shi yasa da kika shigo na ji daɗi wallahi. Ayya cewar Zara miƙewa ta yi da faɗin bari in je gida to ni ma yau duk bana jin daɗi sai a hankali. Allah ya bashi lafiya. Ta ce tana ƙara ga idonta cikin falon ko za ta hango wani abin sawa a baki amma bata ga komai ba. Juyawa ta yi ta fita, Zainab ɗin biye da ita. Har bakin ƙofa ta raka ta suka yi sallama ta juya ciki. Ita kuwa abin ne ya haɗe mata 10 da 20. Buɗe gidan ta yi ta shiga. Cire mayafinta ta yi ta cilla ɗaki sannan ta ja kujera ta zauna ta buga tagumi. Ta rasa wani tunani ma za ta yi. Sai ta ji daɗin tafiyar nan tashi ba gashi an ce an kira wayar shi ta ƙi shiga. Allah ya sa dai lafiya. Gefe ɗaya kuma yunwa ce ke zaƙularta don babu abin da ta ci wunin yau. Daman da biyu ta shiga gidan Zainab ɗin ko za ta samu abin da za ta saka wa cikinta. Sai gashi bata samu komai ba sai ƙarin damuwa. Dan ta zauna ta ƙulla wannan ta kunce wancan. Yanzu ma sallamar shi ce ta maido ta tunanin da ta tafi. Ɗagowa ta yi ta amsa sannan ta maida kanta ƙasa. Ƙarasowa ya zauna kan tabarmar da take zaune da faɗin. Wash. Aikin kenan kullum ka dawo ka ce wani a gajiye ka dawo. Ta raya a ranta. Bai yi mamakin jin ko sanda zuwa ba ta yi masa ba don har ya fara sabawa da abubuwan da take yi masa. Ina abinci na? Ya tambaya duk da yana ya ga kicin ɗin babu wuta. Ban dafa ba, ko ka manta na ce maka na daina girki da gawayi? Wai kina nufin yau ma biki yi mana girki ba? Banza ta yi masa. Wani abu ne ya zo ya tsaya masa a maƙoshi. Miƙewa ya fice a gidan. Yau ma gurin mai shayin nan ya koma ya sa aka haɗa masa ya sha da biredi. Sai da ya yi nak sannan ya siyo gawayi ya nufo gidan. Yana zuwa ya ja kurfetun ya kunna wutar. Tana zaune ta ga hasken wuta. Baki ta taɓe da faɗin wahalalle. Sarai ya ji ta duk da a hankali ta faɗa amma sai bai tanka mata ba. Tana ruruwa ya ɗaura ruwan wanka sannan ya dawo ya zauna. Rediyon wayar shi ya kunna yana jin labaran wasanni. Sosai share ta ɗin da yayi ya kular da ita. Ji take kamar ta ɗau wayar ta rotsa ta da ƙasa. Kai ta girgiza tana ciza leɓe sannan ta miƙe ta soma cire kayan jikinta a gurin. Tana gama cirewa ta yi ɗaurin ƙirji ta tsallake shi ta nufi kicin ɗin. Ruwan ta taɓa ta ji yayi zafi don haka ta ɗau bokiti. Sannan ta juye ruwan. Surkawa ta yi sannan ta ɗauka ta shige ban ɗakin. Tashi ya leƙa kicin ɗin. Tabbas ruwan da ya ɗaura ta juye masa. Kuma maimakon ta ɗaura masa wani shine ta ajiye tukunya a ƙasa ta bar wutan na ci ita kaɗai. Leɓen shi kawai ya cije ya ɗau tukunya ya ɗaura wani ruwan. Yana shirin zama sai kuma ya ga abu a baƙar leda a ƙasa. Tabbas sun tashinta tana cire kaya ga abu ya faɗo daga zanin nata. Sai yanzu ya lura da mene. Durƙusawa ya ɗauka yana juya ledar a hannun shi. Ji yayi bai yarda da abin ba don haka ya ɗauka ya shige ɗaki da shi. Can bayan kayan shi ya samu ya ajiye ledar sannan ya soma rage kayan jikin shi.
Ita kuwa tun shigar ta ban ɗakin take jiran ta ji ya rufe ta da faɗa, sai dai ta ji shiru. Har ta kammala wankan ta fito bata ji ya tanka mata ba. Tsaki ta ja sanda take shirin shiga ɗakin, shi kuma yana shirin fitowa. Nan ma bai tanka mata ba. Ji ta yi kamar ta kurma ihu saboda takaici, dan so take kula ta su yi, amma ya ƙi ce mata komai. Ba ƙaramin guma mata ta ji yayi ba. Doguwar riga kawai ta zira a jikinta ta kwanta. Shi ma bayan ya yi wankan dawowa ya zauna ya ci gaba da abin da yake yi. Dan baya son ya kuma fita ta kulle gidan yau, bai san ma me zai yi ba in ta kulle din. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mun gode. Momi Mihal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a